To jama'a masu bibiyan mu, wannan yarinya da take kaiwa tana dawowa matashiya ce wadda bata wuce shekara 20 ba ko shekara 10 dai ko ɗan 20 da wani abu. Sunanta Aisha, mazauniya wata anguwa ce ta Abuja Road da ke nan cikin garin Kaduna. Wani iftila'i ne ya faru da ita, wani wanda za a iya cewa irin abubuwan da ake babu kyau. Ya aure ta, ita ce tsakanin ta shida ko ta bakwai. Yadda yake sai ya zo gidan mutane, yadda kuke ganin ta ƙaramar yarinya, sai ya ce yana son ya auri yarinya, irin baya son komai na gidan, baya son a mata kayan ɗaki, shi zai mata. To daga kin je gidan shi, daga kin ɗauki watanni, sai ba zai baki abinci ba, zai ciyar da ke ba. Daga ƙarshe sai ya gallaza miki, sai ya sake ki ko ya kore ki. In kuma idda ki ta kusa ƙarewa, sai ya ce ya mai da ke, kuma ba zai kula da ke ba, ya ta wahalar da ke. To wannan yarinya ne mai suna Aisha, kamar da kuke ganin ta tana ta aikace aikace a gida, da ganin su suna cikin wani yanayi. Ku duba yanayin yadda gidansu yake. To mun zanta da ita, ta ba mu labarin yadda abin ya faru.
Sai wani bawan Allah ya zo wurina yake min magana kan wani ya same shi yana son mata aure, yana nisa da garin nan, can kudu yake. To da ya zo sai na anshi shanu biyu. Ya zo ya yi magana aure, mahaifina ya amince da sauransu. Bayan ya gama magana aure, sai yake cewa wa mahaifina bai son a ɗau lokaci mai tsawo a yi magana auren. Sai mahaifina yake cewa shi dai yanzu ba wai bai son aurar da ni ba ne, amma bai shirya aurar da ni ba. Buɗe bakin shi sai ya ce wa mahaifina in dai maganan kayan ɗaki ne ba matsala, zai mun kayan ɗaki. Sai mahaifina ganin hakan sai ce mai to shikenan, ba damuwa. Yake ce min zai min lefe amma ba yanzu ba, sai in na shiga gidan shi. Sai nake ce mai to ba damuwa, ai ya ma yi ɗawainiya, Allah ba shi ladan abin da ya yi. Sai ya ce min amin. To bayan an kwana biyu muna zaune lafiya da ni da abokiyar zamana da shi. To ko wata ban yi ba sai matsaloli suka fara giftowa. Ɓangaren abinci bai taɓa bani girki ba. Yanda na tafi da kayan kicin ɗina haka nake amfani da su, ɗan aikace-aikacen da ba a rasa ba. Ta ɓangaren girki bai bani, sai dai ya ba ma matar shi. Ya zo yake cewa shi wallahi bai jin daɗin zama da ni. To haka dai muke rayuwa. Wata rana ya buɗe baki yake ce min za ma mu dawo nan Kaduna. Sai nake ce mai guraren ina? Sai yake ce min nan sama da mu ba da nisa ba. Har nake murna nake cewa alhamdulillah, in ina jin yunwa ma na aika gidan mu a bani abin da zan ci. Sai ya tsaya yana kallo na, sai ya ce wato in kika je cewa zaki bana baki abinci da sauransu. Na ce to in dai hakkin Allah ya kamata ka sauke, kai ma ka san baka kyautawa. Sai ya tsaya sai ya fara faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kuskure kaɗan zan yi ko kuma ɗan wani matsaloli sun ɓullo ko ta ɓangaren aiki ko wani abu, yanzu zai fara faɗa yana zagi. Don ya buɗe baki ya zagi uban mutum ƙaramin abu ne ma a gurin shi. Yanda ya zauna yake bani labarai, matan shi biyar ya saka har da ni ta shida sai ta gida. In ya fara magana akan yanda ya yi sakin da sauransu, game dai da yanda ya mun kayan ɗaki ne, su ma can duk har shi ya musu kayan ɗakin. To game da wannan ne ya ta gori a kai yana wulaƙanta mace. Ranar da daddare na hau gado zan kwanta, sai ya janyo min ƙafa, sai ya ce in sauko, ai gadon ba ubana ba ne ya yi shi, tunda ubana bai da arzikin da zai yi kwatankwacin wannan kayan ɗakin. Sai na sauko, sai da na kimanin gurin kwana 40 a kwance a kan tiles ne nake kwanciya a kan tiles. Na ga to ko a gidan mahaifina akwai gado da katifa, kuma akwai extra katifa da duk inda na ga dama zan je in kwanta ko da mahaifina bai da shi. Amma nan akan kayan ya mun kayan ɗaki yana zagi na da sauransu, yana zagin mahaifina. Mahaifiyata ma da take ƙarƙashin ƙasa ita ma ta samu nata rabon. To sai nake ganin abubuwan duk ya ta'azzara. Kuma ni ba ni da mataimaki sai Allah. Mahaifina ya riga ya girma, ballantana in kira shi in faɗa mai matsalolin da ake ciki. Da yake wayana na hannun shi, sai ya ga an sa sunan shi free ya fito. Sai ya ce in ara mai wayan zai yi kira, in ya kira zai abin nan. Na ce to ai wayan tana hannunka, bai kamata a ce ka ce in ara ma ba.
Tunda tana hannunka. Sai ya sa numba, ashe numban shi zai sa. Bayan ya sa numban shi, ya ga sunan shi ya fito ɓaro-ɓaro. Sai yake faɗa, yake cewa wato in na yi mai laifi sai in dinga ramawa ta wata hanyar daban kenan. Yanzu ma na ɗau sunan shi na sa ɓaro-ɓaro a kan numban shi, ban da tarbiyya, ban da ɗa'a da sauransu. Sai nake ce mai ya yi haƙuri, ba ni na sa sunan ba. Ya ce ta yaya waya tana tawa kuma in ce ba ni na sa sunan ba? Na ce mai wallahi ba ni na sa sunan ba. Ya ce ƙarya ne. Ya maimaita har kusan sau uku. Na huɗun da ya maimaita sai na ce ka yi haƙuri, na ansa laifin da ba nawa ba. Duk dai kawai kan maganan ta ja da tsawo har maƙota su ji mu. To sai yake ce min ban san wannan matsalan zai iya janyo min mutuwa aure ba da ma wulaƙanci. Sai yake ce mai in aure na ma ya mutu lokacin shi ne yayi. Sai ya ce to ki je na sake ki. Sai na ce ka sake ni? Sai ya ce min eh. Ya ce ka sake ni? Ya ce min eh. Sai na ce to Allah ya sa kan shi ya fi zama alkhairi. To bayan an yi wannan an gama, shi kuma sai ya dawo, sai ya ga gabaki ɗaya na harhaɗa kayana, har ma an fara fitar min da babban buhun tukwane da kayan dai ƙarafan na su tukwane da su bokitai na ƙarafe wanda za a fara fitar min da su. Sai yake cewa wa'innan kayan fa ina za a kai su da sauransu. Sai nake ce mai gida zan tafi. To ni na miki saki ɗaya shine za ki tafi gidanku? Sai nake ce mai musulunci ya ba mu damar mu zauna mu idda a ɗakin mazajen mu, amma tunda baka bani isasshen abin da zan ci, in a gidan mahaifina ne zan ci, alhamdulillah alhamdulillah, ko da bai da shi, amma gaskiya tafiya gida zan yi. Sai ya fara zagin ubana, yana cewa ba zan tafi gida ba, me zan je ne a gida? Na ce to babu aure tsakanin ni da kai, ka sake ni, me zan zauna amma? Kuma ko a lokacin bai buɗe baki ya ce ya mai da auren ko wani abu ba baki ɗaya. Sai yake yi da yake yan unguwan duk suna jin tsoron shi, saboda abu kaɗan zai kai mutum kotu ko kuma gurin jami'an tsaro. Sai suke yi musu tsawa, yi musu barazana da hakan. Kayana da suka fara fiffitar min da shi sai suka dawo da shi. Sai ya kwashe kayayyaki na gabaki ɗaya, sai ya kai ɗakin matar shi, sai ya kulle ɗakin. Bayan ya kulle ɗakin ya sa makulli, sai ya riƙe makulli yadda ba dama in taho da kayana ko na sawa na gabaki ɗaya. Sai kawai ganin haka sai nake cewa maƙociyarmu insha Allahu yau ko mun dare zan tafi gidanmu ko da a ƙafa ne. Ta ce kina da hankali ko wannan tafiyan mai tsawo? Sai na ce mata insha Allahu rabi yau ba zan kwana a garin nan ba, gidanmu kawai zan tafi. Sai na fashe da kuka. Take cewa amarya ki yi haƙuri, kowane bawa da nashi jaraba da nashi ƙaddara. Sai nake cewa alhamdulillah, Allah ya ba mu ikon cinye jarabawan mu.
Ba nan labari ya tsaya ba, kashi na farko ne. Ku biyo mu a kashi na biyu domin ku ji yadda ta kaya tsakaninta da ita da wannan bawan Allah da ya aure ta. To mu dawo kan kasuwanci. Jama'a masu biyo mu, kullum muna da roƙon ku. Ku taimaka ku ba mu talla ko ku ba mu ɗaukar bidiyo ko ku ba mu ɗaukar taro ko suna ko ɗaurin aure ko talla. Cikin yadda Allah muna yi, har da MC muna yi. Idan kuka gwada mu, insha Allah za ku ji daɗi. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu. Mu haɗu a kashi na biyu na wannan labari.